Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kai mana like na wannan bidiyo, mun gode. A yau mun zo muku da wani sabon tallafin bashi wanda za ka samu tallafin bashi daga ₦20,000 zuwa ₦50 miliyan daga bankin Baobab. Wannan wata dama ce da wani banki ƙarƙashin microfinance ya buɗe domin ya tallafa wa matasa da kuma 'yan kasuwa ta hanyar da su ƙarfafa ko in ce haɓaka kasuwancinsu. Zai tallafa musu da bashi na daga kimanin kuɗi ₦20,000 har zuwa ₦50 ga dukkanin kwastomominsu wanda yake da sha'awar neman wannan tallafi na bashi. Kamar dai yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a cikin nan na yi bayani da Hausa yadda tsarin bankin yake da kuma yanayin yadda za su bayar da kuɗin. Kimanin ₦20,000 za su bayar da loan, wato bashi, har izuwa ₦50 miliyan, domin mutane su ji daɗin amfani da bankin nasu kuma su yi amfani da shi domin su haɓaka kasuwancinsu ko kuma su samar da jari. Sannan ƙa'idojin biyan wannan bashi shine za a bayar da bashin a cikin awanni 72 za a bayar da shi kenan. Sannan kuma daga ₦20,000 har zuwa miliyan 50 za ka iya nema. Sannan kuma za ka biya bashin a cikin wata 1 zuwa wata 24. Haka zalika kuma akwai kuɗin ruwa, wato interest, kamar yadda sauran bankuna suke, su ma wannan akwai kuɗin ruwa. Saboda haka dukkanin wani da yake sha'awar cike wannan bashi sai ya ƙasa, idan ya shigo link da yake ƙasan nan, da yake ƙasan bidiyon nan, sai ya shiga nan da aka rubuta "shigo nan domin cikawa". Za a danna wurin ne kamar yadda kuke gani kamar haka. To da an danna za a ɗan jira kaɗan, daga nan za ku ga ya buɗe ya sake kawo ku wani shafin makamancin na ɗazu. To kar ku damu, sai ku duba daga ƙasa nan, a nan shi ma za ku ga bayani game da yanayin yadda bashin yake da sauransu. Sannan nan inda aka rubuta "domin cikawa, danna apply" da ke ƙasa. To nan inda aka rubuta "apply loan here", to nan za a danna, shine wajen da za ka shiga domin ka karɓi bashin. Amma kafin nan yana da kyau ka ɗan yi ƙasa kaɗan domin ka ji yanayin yadda tsarin abin yake. Da farko bayan ka cike form, daga nan kuma za su kira ka domin ka je banki mafi kusa da kai. Sai kuma abu na gaba shine domin za su nemi ka cike sauran wasu takardun da suke buƙata. To daga nan ne idan sun gama tabbatar da dukkan abubuwan da suke buƙata, ka cika ƙa'idoji, to daga nan sai su amince da rancen naka. Saboda haka da kun shigo nan sai ku danna nan inda aka rubuta "apply loan here", sai ku danna kamar haka. To da kun ɗan danna za ku ɗan jira kaɗan, daga nan za ku ga ya kawo ku shafin inda za ku cike ku nemi bashin. Da haka shafin za ku ɗan jira shi kaɗan kamar haka. To daga nan za ku ga ya buɗe. Da haka bari mu jira yanzu mu gani. To wannan shine yanayin yadda shafin nasu yake kuma tsare-tsaren nasu gashi nan. Na farko akwai mini micro loan, sannan akwai credit business, akwai micro loan, akwai micro plus loan, gashi nan dai kala-kala ne. Amma nan ba wai su ne wanda za ku cike ɗin ba, wannan daga cikin bashin nasu ne kowanne. Yanzu misali wannan ku ga daga 20,000, shi wannan misali mini ɗin nan, mini micro loan, shine daga 20,000 zuwa 100,000 za a bayar. Sannan kuma daga wata 6 zuwa wata 12 za a mayar da kuɗin kenan. Sai wannan misali idan kuka danna kansa, shi kuma za ku gani daga 100,000 zuwa 500,000, daga wata 6 zuwa wata 12. Sannan sai wannan shi ma idan kun shiga, shi ma gashi nan daga 500,000 zuwa miliyan 2. Haka wannan kowanne dai gashi nan, kowanne ga yanayin yadda tsarin nasu yake. To duk wannan ba shine abin dubawar ba. Za ku shiga nan da aka rubuta "start now" ɗin nan, ko kuma ku duba daga nan, shi ma ga nan da aka rubuta "start now" ɗin nan. Nan kuma ga inda suka bayani daga 20,000 ne zuwa miliyan 5 ai 50. Sannan kuma daga wata 1 ne zuwa wata 24 lokacin biya kenan. So idan kuka danna start kamar nan haka kenan, to daga nan za ku ga shafi ya buɗo muku kamar nan kenan. To nan sai ku sa surname, sunan mahaifi, nan sai ku sa sunan ku, nan mail, ga nan komai dai sai ku ciccike kamar dai yadda kowane form yake. Akwai wajen sa BVN, shi ma za ku sa BVN ne da sauransu duk ku shigar. Bayan kun gama sai kawai ku yi submitting. Ai sai ku danna nan wurin, nan ma ku danna haka, sannan sai ku danna submit. To da kun yi haka shikenan, kun nemi wannan tallafi, kun cike online form ɗin, mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma su ne za su kira ku ko su tuntuɓe ku ta email ɗinku, wanda nan sai ku je kuma bankin mafi kusa da ku, shi irin bankin kenan za su faɗa muku mafi kusa da ku, sai ku je ku nan. Da kun je nan za su karɓi sauran wasu bayanan da sauran abubuwan dai da ya kamata a ce sun karɓa. Idan suka duba suka ga kun cancanta, to daga nan za su ba ku wannan tallafi na bashi. Wannan shine hanyar da za ku nemi wannan bashi.
A sauƙaƙe. Da fatan an fahimta. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa mu dace.